Akan yanayin haɗa sallah da mutane suke, za ka ga kawai dai yanayin dai gashi nan wani lokacin hadirin.
To, yanayin haɗa sallah kamar yadda kai magana da ake yi yanzu, na an sha magana a nan, Maulana ya sha magana, ni ma kuma na sha faɗa a duk wuraren da yake karatu cewa ni a fahimta na, ni a fahimta ta, ko kuma ina tare da masu fahimtar ganin mafi yawan haɗa sallah da ake yi a bariki yanzu fashion ne, yayi ne. An fahimta? Gasa ce. A ya duk gari suna haɗa sallah, mu masallacin mu ne ba a haɗa sallah, saboda haka za a ga mu wasu local mutane, za a ga masallacin mu wani. Wallahi tallahi mafi yawan masu haɗa sallah a Kaduna da Abuja, masallatan da ake haɗa sallah a Kaduna da Abuja, ban ce sallar su bata karɓu ba ta isha din, to amma dai ya fi kama da kawai yayi fashion, gasa da wane ma yayi, ni ma bari in yi. Da yawan limamin da zai haɗa sallah da yawa, musamman irin Abujan nan, a estate wai sai ga estate ga gidan wane, ga gidan wane, ga gidan wane, amma wai sai a haɗa sallah kowa ya shiga gida, ko ma a haɗa sallah kuma a zauna a wurin, ko a haɗa sallah kuma ba ma abu mai ba ni mamaki wanda ba mutumin da zai samu mai hujja, a haɗa sallah kuma wai a zauna a yi karatu, wai sannan a tashi. Habba, addinin musulunci ba ra'ayi ba ne. Mu duba lokutan da ake haɗa sallan mana, ba abin hawa, ba hanyoyi masu kyau, tsakanin ya kai kamar ka ce misali in nan ne masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam a Madina, wani fa yana tasowa daga kamar Kubwa, wannan tasowa daga kamar AYA, wannan tasowa daga kamar Lube misali ya zo. A haka fa ake rayuwar. In ba haɗa sallah ba irin wannan lokacin, ai mutum zai tafi kan ya kai unguwarsu ma isha ta wuce. Ko kuma kowa ya san dalilan haɗa sallan nan, ruwa, caɓi da duhu, ko tare da wasu matakai na in an haɗa sallan kowa zai, in an haɗa sallan za a tashi ne kowa zai watse, wannan zai nan, wannan zai nan, zai je, kowa zai je inda zai je, ba zai samu jam'i a can ba, kuma ba za a iya dawowa a zo a sake yin jam'i ba saboda nisan wuri da ruwa ko duhu da caɓi ko tsoro. To amma haka kawai sai kaga mutane duk da motocinsu, kowa a motar shi akwai umbrella, ya sanya fita ya tafi mitin ana ruwa, haka ne? Ya sanya fita ya tafi supermarket ya ɗebi yara ana ruwa ya je shopping, ya sanya tafi kowane yawon hira ana ruwa, amma wai ana ruwa ya haƙura ya sallan magriba ya tafi unguwarsu a masallaci, kowa a kusa da shi akwai masallaci yanzu a ƙasar nan, haka ne? Banda ƙasashen inyamurai, ko da yake akwai limaman inyamurai a masallacin nan. To haka dai. Saboda haka gaskiyar magana ni fahimta na mafi yawan haɗa sallan da ake yi a wa'annan garuruwan wallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. Amma ban ce sallar ba ta yi ba, amma dai mafi girman kuskuren da ban san ya za a yi a gyara shi ba, ban san hujjar limamin ba, da Allah in an san me irin wannan a tambaye shi, shine a haɗa magriba da isha kuma a zauna, ba ruwan ba ne ya tsare su. Idan kuka haɗa magriba da isha, dalilan haɗawan sun tabbata, masha Allah, kuka haɗa, sai ruwa ya hana ku watsewa, kuna jiran ruwan ya ɗauke kowa ya tafi, har sallar isha ta yi, ba wanda ya ce sai kun rama isha, ai ruwan kuke jira ya ɗauke. Amma ruwan ya ɗauke, watakila ma an yi ruwan an gama sanyi ne, ko kuma ana ruwan za ku iya tafiya ana ruwan, amma kuma kuna da wani uzuri wanda bayan kun haɗa sallar za ku zauna ku yi ko hira ko cin abinci ko karatu ko mitin, kuma zai kai ku minti 45. To in kuka haɗa kun yi wasa da addini.
Assalamu alaikum.
Mafhum? Saboda haka in wanda ya haɗa maka sallah irin wannan yanayin yana da hujja da zai gaya wa Allah, kai baka da ita, dan Allah ka haƙura ka je gida ko da iyalinka ne ku yi jam'in ku, ya fi maka mafita wallahi.